Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Shifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta, masu yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana kamar sauran zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, za mu magana akan abin da ya shafi zaitu aloe vera wa adrari fil jismi, wato man aloe vera, amfaninsa da kuma yadda za a yi amfani da shi da kuma illolin da ke haifarwa a jiki idan ba a yi amfani da shi ta yadda ta dace ba. Shi ma yana da amfani da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, mukafahatu hubba shabab, yana cire wato pimples ɗin fuska. Na biyu, ilajul huruq, yana warkar da wato huruq, rauni na wuta ko ƙuna. Na uku, tartibul bashara, yana gyara fata, wa ilajul jafaf jild, kuma yana kawar da wato bushewar fata. Na huɗu, takhfifus sauda wa halata hawla uyun, yana sauƙaƙa wato baƙin da yake tattare da fuskar musamman 'ya'ya mata, da kuma abin da ya shafi wato baƙin da yake zuwa ya zagaye ido. Na biyar, makafata akzamiya wa sadafiya, yana sauƙaƙa wato cutar nan ta akzamiya da kuma sadafiya. Na shida, ta'khiri alamati taqaddimus sinni, yana jinkirta wato idan ana amfani da shi yana jinkirta bayyanar sauran wato saurin wato bayyanar shekaru a jikin mutum. Na bakwai, makafatin quruhul bardi wa shifa'i juro, yana taimakawa wajen sauƙaƙa wato jin sanyi da kuma abin da ya shafi wato warkar da wato raunuka. Na takwas, man'i zuhurul baqa dakna, wato yana hana bayyanar wasu ƙananan ƙuraje a jiki. Na tara, taqshir bashara bi shakal khafif, yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato sanƙo ko kuma matsala ta fata da sauransu. Na 10, tanziful bashara, yana tsaftace fata, wa izalatin mustahdarat tajmil, kuma yana gyara ya kuma daidaita ya ƙayatar da wato jiki gabaki ɗaya. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice wato fa'idoji guda 10. Suna da yawa su ma, la ta'addu wa la tahsa, sai dai mun taƙaita a kai. Sai abin da ya shafi wato yadda za a yi amfani da shi ta hanyar magani. Za mu ɗauki wato hanyoyi guda ɗaya zuwa biyu ko uku. Na farko, za mu fara da abin da ya shafi fuska. Hunaka adidi min wasfatu wa turuq tahsil fawaid aloe vera alwajhi wa hadhihi ahammiya bi tafsil, wato akwai wasu hanyoyi masu yawa ta hanyar amfani da aloe vera ta fuska. Za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, hubbu shabab fil basharar dahiniya, wato sauƙaƙa wato pimples da kuma gyara fata. Qum bi muzbi bi qadrat min zaiti shajar shayi ma'a jil mustakhrij, wato ka tsaya ka miƙe, wato ka yi amfani da wasu ƙirƙirar wato wani yanki ko ba'ari na man tea tree oil tare da jelly na aloe vera mustakhrajun min warqi, wanda aka fitar da shi daga wato wannan icen ko wannan sanda ta aloe vera, za ga ana kankararsa haka min aloe vera. Summa tabaqa min alwaji, sannan sai a wato a dama shi, sai a riƙa shafa shi a fuska. Wa tarkuhu, a bar shi hatta saba, idan aka shafa shi da dare sai safe. Tastadiru qiyam bi zalika marratayn usbu'iyyan, za ki iya amfani da shi sau biyu a sati, lihusul ala afdal, domin ki samu abin da ke buƙata. Na biyu, litarɗi wa taftihi bashara adida aw hisasiyya, wato wajen gyara fata. Kun bi muzi habba mozu maharusun jayd ma aqalli min jili aloe vera lokacin min ma'u wardi, wato za a samu wato ayaba ƙwaya ɗaya, a ɗaye ɓawon nata, sannan sai a samu man jelly na aloe vera, yana nan ana sai da shi, jelly na aloe vera, sannan kuma a samu ruwan ma'urdi cikin cokali ɗaya, sannan sai a wato a haɗa su gu ɗaya, a kwaɓa su, sannan sai a shafa shi a fuska. Wa tarkuhu, a bar shi ila an yajifa, har ya bushe. Summa qum bi ghasli bil ma'i, sannan sai a wanke da ruwa.
Bitikrar hadha al-amal usbu'iyya, zaki riƙa maimaita shi wato sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku a sati, liwusul al-bashara littaqal min ayyi hikata bi bashara, domin ki samu abin da yake so na wannan matsalar fata. Sai na uku, litartibul bashara jafa, wato ga wanda wato jikinsa yake yawan bushewa, ga yadda zai amfani da shi. Kullu ma alayka fa'aluhu hadha, duk abin da kake tattare da shi da wannan matsalar ka aikata haka. Huwa manzu habba aloe vera, zaka ɗaye wannan sandar aloe vera, zaka ɗaye wannan wato wannan abin da suka rage kamar starch ma amilqatin min al-asal, tare ka samu cikin babban cokali na zuma ka zuba, wa milqatin min aloe vera, da kuma cikin wannan abin da ka kankaro na wannan bawon aloe vera, wannan abin kamar starch ɗin, zaka ciki ɗaya na cokali, sannan ka kwaɓa shi, sai ka shafa shi ko ki shafa shi a fatar ki, ki bar shi tsawon minti 20 kafin ki je ki wanke. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice abin da ya shafi wato hanyoyin da za a yi amfani da aloe vera ta hanyar magani. Sai abin da ya shafi wato wasu nasihohi da ya kamata mu ɗan yi. Mun kawo abubuwa guda ɗaya zuwa uku kafin mu je akan illolinsa. Istikdam jil aloe vera, amfani da aloe vera mustakhlis min awraqihi khadra, wato amfani da kora icinsa kore. Fahasa ala jil aloe vera al-mantaqa salima jildi awwalan lita'akkud min adam zuhur رد فعل تحسين وتحديد هذا الجلد، خاصة ما لم يسبق لهذا الاستخدام من قبل. إذا كنت تعاني من مشكلات الجلدية مزمنة أو حروق حادة أو جروح عميقة، فإن جل ألوف قد يكون حل مناسب، بل يجب استشارة الطبيب والحصول على علاج طبي ضروري بشكل فوري. من فوائد جل ألو فيرا البشرة. Kun ji fa, idan mutum yana da matsala ta fata, to kar ya fara amfani da shi sai ya je ya samu likitan da yake likitan fata ne, ya wasafa masa man da ya dace da zai dace da fatarsa. Da haka mu kiyaye, yan uwa, in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Sai abin da ya shafi wato illolin da yake haifarwa. Yana da illoli sosai, ya zama wajibi mu nisanta. Waje wal bashara wa sha'ar, wato shafa shi ne a fuska ne, a jiki ne, a gashi ne. Illa annahu qad yakunu lahu adrarin, sai dai yana da wato illoli da yawa, wa ta'asirati salbiya, da kuma tasiri wanda yake ba mai kyau ba. Yajibu hazzar minha, ya zama wajibi mutum ya nisanta. Wa haza ahammiha ma yali, ga kaɗan daga ciki. Harƙani a wata hijiwa zuhur mashakil jildi, yana iya haifar da wasu matsalolin fata. Halin istikhdamin jildi albashara, wato halin da mutum yake amfani da shi akan yana da ƙarfi sosai. Na biyu, ziyaratu ba'd da iltihabat sauda, yana iya daɗa wani baki-baki a cikin fatar mutum ko kuma fuskarsa. Da haka mutum ya kiyaye. Liza yufaddil, abin da zai fi, tajannubu tabiqahu alaman taqatul muntahiba bil jiddi, wato mutum ya nisanci amfani da shi a wurin da bai dace ba. Sai na uku na ƙarshe, kama ya jiri tambihi annahu la yufaddilu istimal jildi sigar lil atfal, kamar yadda muka yi bayani muka faɗakar cewa kar ya kasance ana yi wa yara ƙanana amfani da shi, sawa'un fi tatbiqihi mawdu'iyyar albasharatihim, ya dace ne, ya yi daidai da shafa shi ne kai tsaye a fatar yara ake yi, aw ja'alwan bitinawulu, kuma ana ba su da abinci. Fa haza qad yakuna amran khatiran, wannan zai iya kasancewa al'amari ne mai haɗarin gaske. Da haka a kiyaye. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.